Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, shiri na Annabin Rahma. Idan masu kallo ba su manta ba, wannan shiri yana ƙoƙarin fitowa da halaye irin na rahama da tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mai kallo bai manta ba, a zaman da ta gabata mun fito da wato hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin mu'amala ko a cikin mu'amala ta dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausayi kuma mai wato sassautawa a lokacin da zai mu'amala ta dukiya da mutane. An kawo misalai da dama a karatun da ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala ta dukiya da mutane. Wa'insu mutanen sun so su wato ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba abin da suka samu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama face rangwame da sassauci da kuma tausayi da rahama. Kamar yadda ya gabata, wannan balaraben ƙauye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siya raƙumi a wurin shi, sun yi cewa Annabi sallallahu zai ba shi wato dabinan ajiwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gida ya nemi dabinan ajiwa da ya aje, bai gani ba. Ya zo yana ba balarabin ƙauye haƙuri, wannan balarabe kuma yana cewa an yaudare shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fushi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi mishi uquba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama tausayin shi ya ji, kuma ya sanya aka bashi har ya ji daɗi. Sai da yi min Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ya ce jazakallahu khairan laqad awfaitu wa atyabt. Allah ya saka maka da alkhairi ya annabin Allah, lallai ka biya kuma ka kyautata. Haka ake so kai ma ka zama mai kyautatawa, mai biyan abin da ya dace ka biya ba tare da cin mutunci ko kuma ƙasƙanta mutum ba. Kuma mun kawo misalin wannan ba Yahudi, malami na Yahudawa, wanda yake cewa duk a cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wa'inda suke nuna shi annabi ne, duk cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna shi annabi ne, duk ya gansu a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai abu guda biyu. Abu na farko, shi kullum Haƙurin shi da sanin ya kamata ke gaba. Annabi sallallahu alaihi yana da haƙuri, yana da sanin ya kamata, kuma kullum wa'innan su yake gabatarwa ko da kuwa an mishi abin da bai dace ba. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗabi'unsa, idan aka yi mishi, aka ƙure, wato aka ƙure matuƙa wurin cin mishi mutunci ko yin mishi rashin hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin kuma baya ƙara mishi komi sai haƙuri. Saboda haka wannan bai ya ce yana son ya duba ya gwada wa'innan halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi na zinare har awo 70, awo 80 ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya karɓi bashin shi, amma ba lokacin da aka yi alkawari ba, kafin lokacin da aka yi alkawari ya zo ya tumi mai Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama ku jikokin Abdulmuttalib haka kuke, kun cika matsolanci, ba kwa biyan bashi da wuri da sauransu. Sayyidina Umar ya zabura yake ce mishi, wallahi da ba din ina jin tsoron fushin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, da na yanke maka kai, da na sare maka kai. Kana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da kunni na ke jin mu, kana aikata ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ido na ke ganin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai sake shi ya Umar, ba haka za ka yi ba. Abin da ya fi dacewa ni kai mun umarni da in kyautata mishi wurin biyan shi, shi kuma kai mishi nasiha, kai mishi umarni cewa idan ka tashi karɓan ko neman a biya ka bashin ka, to ka kyautata, kar ka munana a wurin mu'amala, abin da kai nan bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a biya shi dukiyarsa, sa'an nan kuma kai Umar ka ƙara mishi wato sa'i 20 na dabino saboda tsorata shi da kai. Wannan Bayahudi yake cewa dama shi ba ya yi wannan abin ba ne domin rashin mutunci ko wani abu, ya yi ne dama saboda ya jarraba lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin da suka karanta a cikin littattafansu cewa yana da wa'innan sifofi guda biyu, cewa yana da haƙuri, yana da sanin ya kamata, kuma baya nuna jahilci. Sa'an nan kuma idan ka ƙure wurin cin mishi mutunci, ka ƙure wurin wato yin mishi abin da bai dace ba, wannan abin bai ƙara mishi komi sai haƙuri. Kuma haƙiƙa na gani tun a lokacin ya gaya wa Sayyidina Umar cewa ya musulunta, ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta saboda irin wato kyawun mu'amala da ya gani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka wannan Zaid bin Sana'a, wannan Bayahudi da ya musulunta, ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ko da yaushe suna tare, yana musulunci hidima. Wannan bawan Allah ya rasu a shekara ta 10 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga yaƙin Tabuk. A lokacin ne wannan bawan Allah ya rasu. Akan wannan hadisin muka tsaya, kuma wannan shine saƙon hadisin a taƙaice. Kaga wannan hadisi akwai darussa masu yawa a cikin shi. Darasi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tausayi ga bayan Allah, baya son abin da zai sanya su bar musulunci. Don me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci bashin wannan kuɗin na wannan Bayahudan? An zo an same shi ne, an ce mishi ƙabila kaza ta shiga musulunci saboda kwaɗayin wato abin hannu ne, kuma sun shiga cikin mawuyacin hali. Ana gudun kada wannan mawuyacin halin da suka shiga ya sanya su bar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waiga wurin Sayyidina Aliyu ya ce akwai wani abu da za a ba mutanen nan na kuɗi, na dukiya, don su zauna a cikin musulunci. Sayyidina Aliyu ya ce babu.
Zaid bin Sana'a yana wurin, ya ce ni zan baka bashi. Kaga Annabi sallallahu alaihi ya karɓi wannan kuɗin masu yawa ne ba don bukatun shi ba ko bukatun iyalan shi ba, ya karɓa ne domin ya taimaka. Amma duk da haka wannan bawan Allah ba Yahudi a da ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi ya biya shi ba a lokacin da aka yi alkawari ba, kuma Annabi sallallahu alaihi bai mushi fushi ba ko ya ce me yasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to kai ai Sayyidina Umar ba haka zaka ce mishi ba, ka ce ya kyautata wurin nema ne. Inda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Sayyidina Umar yana shirye ne da ya kashe wannan mutumin, yana cewa bacin ina jin tsoron fushin Annabi sallallahu alaihi da na sare maka kai. Haka da irinmu ne sai a ce a kawai ku ne kuka san girman manyan mutane, kawai sare mun kan shi gama mun da shi. A'a, Annabi alaihi salatu ba haka yake ba. Saboda haka rayuwar Annabi take cikin tausayi da jin kai da rahama. Za mu ciratu izuwa sauƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauƙin saƙon shi, wato a game da shari'a ko kuma dokoki irin na addini. Addinin Musulunci tsaka-tsakiya yake hatta a cikin dokoki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addinin kuma ya ja kunnun mutane wurin tsanantawa da wuce kima a cikinsa. Ya hana mutane su yawaita ko kuma su kwashe rayuwansu suna azumi ko suna sallah cikin dare ba sa bacci. Sa'annan kuma a lokaci ɗaya ya yi musu umarni su rinka yin abin da zai kai su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, zai matsa ko ya ɗaga darajar su wurin Allah tabaraka ta'ala. Addini nan ba a ce ka kwanta ka yi tabbaci kamar jaki ba ibada ba. Sannan kuma a lokaci ɗaya ba a ce ka matsa ma kanka ka yi ibada wadda za ka cutar da kanka ko ka cutar da lafiyarka ba. Wasu mutane a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tafi aikin hajji, sai suka ce su a ƙasa za su yi tafiya. Bacin a ƙasa za su yi tafiya, sai suka ɗauki linzamin raƙumansu sai suka ƙulla a hancinsu, suka ƙulla a hancinsu suna tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gansu su ga abin da suka tsara, a ƙasa za su yi tafiya kuma linzamin raƙumin ma an ƙulla a hanci saboda raƙumin ya ta jansu kar ma a huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a yanke wa'innan igiyoyi, kada mutum ya ɗaura a hancin shi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala baya buƙatan ka ɗebe hancinka ko ka gutsire hancinka a wurin ibada. Allah Tabaraka wa ta'ala baya buƙatan haka tare da mutum. Akwai mutane guda uku da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tambayi matan shi ko suka tambayi iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ibada. Aka ba su labari ga yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da ibadan shi a gida. Sai ɗayansu ko dukansu sai suka ga kai, ai Annabi sallama wannan ibadan kamar ta yi kaɗan. Annabin Allah fa suna ganin wannan ibada ta yi kaɗan. A wata riwayan suka ce a to ai shi dole yi ibada kwatankwacin haka, saboda an gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa da abin da zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya yi ma a baya an gafarta mishi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi abin da ya gabata Na laifuffukan shi da kuma abin da ma zai yi bai yin ba, amma an ce in yayi ma an gafarta mishi. Suka ce to ba za mu haɗa kanmu da shi ba. Ɗayansu ya ce amma ana fa asum wala uftir. Ɗaya ya ce ni zan ta yin azumi ne, ba zan sha ruwa ba. Duk a rayuwata zan tafi da ita cikin azumi ne, ba zancen shan ruwa. Da rana dai kullum azumi zan yi. Wa qala al-akhar amma ana fa usalli al-laila abadan. Ɗayan kuma ya ce idan dare ya shiga ba ni ba kai ka faɗa ta ƙasa, ina ibada, ba zan kwanta ba. Wa qala al-akhar la atazawwaju an-nisa. Ɗayan kuma su uku ne dama, ya ce ni kuma ba ni ba auren mata, zan ta ibada kawai ba zancen aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin wa'annan maganganun sai ga annabi sallallahu alaihi ya fito. To wahayi ake mishi, an riga an gaya mishi, an bashi labarin abubuwan da suka ce. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce a antumul ladina qultum kaza wa kaza, shin ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce kware ko ya annabin Allah, mu ne, mu ne muka yi wa'annan bayanan, mu ne muka yi wa'annan maganganun. Shi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wallahi inni akhshakum lillahi wa atqakum lah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma fa dai ko da kuka faɗi haka, idan tsoron Allah zai sanya ku yi haka, idan taƙawa da biyayya ga Allah tabaraka ta'ala da tsoron shi zai sa ku yi haka, din na fi ku, ina gaban ku, na fi ku tsoron Allah, na fi ku taƙawa. Amma duk da haka lakinni asumu uftir, ina azumi ina shan ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi wani lokaci kamar ba ma zai yi buɗe baki, kamar ba zai yi shan ruwa ba, zai yi ta azumi ta azumi ta azumi kamar ba zai huta ba. Wani lokaci kuma in ya fara hutu baya azumin, matan shi ko sabansa suka ce kamar ba zai sha ruwa ba. Wa usalli wa arqud, a dare in yi sallah kuma in kwanta. Wa tazawwajun nisa, kuma ni ina auren mata, in ji annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata, duk wanda ya nesanta kai shi da sunnata, falaysa minni, ba shi ba ni, ba ruwana da shi, kuma ba addini na yake yi ba. Saboda haka ku ji, idan addinin annabi sallallahu alaihi wasallam za ku yi, idan addinin da Allah ya tabaraka ta'ala ya aiko annabi ne alaihi salatu wasallam za ku yi, to haƙiƙa ga shiryan annabi sallallahu alaihi wasallama sauƙi ne da rangwami da rahama, ba matsa makai ba. Haka yake alaihi salatu wassalam. Saboda haka manzon rahama sallallahu alaihi wasallam hatta a cikin hukunce-hukunce yana da tausayi kuma baya son a matsa. Al-imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Sa'an nan akwai wani mutum da ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam inni la ata'akhkharu an salati as-subh min ajli fulan mimma yatilu bina. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, lallai ni ina jinkirta fitowa daga sallar asuba saboda wani idan ya fara sallah kaman ba zai ruku'u ba, yana tsawaita mana sallah. Marwayacin hadisin Abu Mas'ud al-Ansari ya ce fa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghadiba fi maw'izatin qattu ashadda mimma ghadiba yawma idh. Abu Mas'ud al-Ansari shi rawaito wannan hadisin, ya ce wallahi ban taɓa ganin fushin annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin fushin da ya yi a wannan ranar. Ya yi fushi sosai da ya fara wa'azi, ya yi fushi ƙwarai, ban taɓa ganin fushi irin wannan ba. Me yasa ya yi fushi? Ana matsawa mutane a wurin ibada. Sannan ya ce ayyuhan nas, Annabi sallallahu alaihi a cikin wa'azin sa yake cewa, ya ku mutane, inna minkum munaffirin, lallai a cikin ku akwai munaffirin, akwai masu kore mutane daga wato ibada, suna sa wa mutane kyaman addini, suna sa wa mutane kyaman yin ibada. Fa ayyukum amman nas falyujiz, kowanne cikinku idan zai yi wa mutane limanci to ya taƙaita, ya taƙaita. Fa inna min wara'ihi al-kabir, a bayan shi ya tuna lokacin da ya shiga gaba yana mutane limanci, a bayan shi akwai tsoho wanda baya jurewa tsayuwa, wa dha'if, da mai rauni, shi ba tsoho ba ne amma yana da rauni, wa dhal haja, akwai mai buƙata, ƙila akwai wanda yana cikin sallan matsuwa ta kama shi a cikin sallan. To lokacin da kake sallah duka tuna wa'innan abubuwan, lokacin da kake jan mutane sallah duka tuna wa'innan abubuwan. Wannan shine tausayi, wannan ita ce shiriyar Annabi alaihi salatu wassalam a wurin ibada da shari'a. Ka tausaya, ka tuna akwai babba wanda tsayuwa za ta yi mishi wuya, akwai a'a shi rauni ke da shi, akwai mara lafiya, akwai wanda yana da wata haja, yana da wata buƙata, ko ya matsu, ko akwai wani abu da yake shirin ya je gida ya yi, ko ana jiran shi, ko yana kan tafiya ne. To kar ka tsawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, ya yi fushi, ya yi fushi sosan gaske, ya nuna cewa lallai a bari kuma a daina. Haka Annabi sallama yake gudanar da wato ibada, kuma haka Annabi alaihi salatu wasallam yake sanya mutane, yake sanya sahabbansa akan a sauƙaƙa wa mutane a wurin ibada, a sauƙaƙa wa mutane wurin sallah da wurin sauran ibadu, a sauƙaƙa wa mutane kar a matsa. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana. Yan uwa masu kallon mu, a nemi ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu daga hutun rabin lokaci, sai mu tashi daga inda muka tsaya. A jirace mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.